Kafin ku ji abubuwan da muke tafe da su, ga Hauwa da kanan labarai.
Shugaba Joe Biden na Amurka ya ce ba gudu ba ja da baya a tsayawar shi takara a zaɓen 5 ga watan Nuwamba da ke tafe a Amurka. Isra'ila ta sake kai hare-hare a kudanci da tsakiyar Zirin Gaza. Amurka za ta ƙara ba da tallafin makamai zuwa Ukraine.
To, kanan labaran kenan aka saurara. Cikin shirin za a ji cewa kimanin mutane shida ne suka mutu a wasu da dama kuma suka jikkata sakamakon rikicin da ya barke tsakanin makiyaya da manoma a wasu ƙauyuka na jihar Jigawa.
Sun kai report wajen sau uku, ba a ɗauki wani mataki ba. Suna ganin alamun cewar wannan Fulanin suna shigowa da kaɗan kaɗan. Suka shigo musu gonaki, su kuma suka ce ba za su gani ba. Suka dinga harbe harbe, suna harbin su da kibiya, su kuma suna neman kariya.
Haka kuma za a ji cewa yayin da cece kuce ya barke tsakanin manoma a jihar Niger, kan cewa gwamnati ta ƙwace musu gonaki don gudanar da wani shirinta, gwamnan jihar na cewa ba haka lamarin yake ba.
Farko, ba wanda aka makarfa karfa aka ba filin shi. Kuma wannan abin da ke ciki, gwamnati tana da filaye nata da ba iyaka, muna kiran shi a government reserve.
To, sai a biyo mu cikin shirin domin jin cikakkun rahoton da muke ɗauke da su. Sannan kuma muna tafa da shirin Domin Iyali, wanda a yau zai duba illolin miyagun ƙwayoyi ga iyalai, musamman mata, a wannan zamani, wanda Alheri Abdu ta shirya kuma za ta gabatar. Amma yanzu sai a gyara zama don sauraron kashi na farko na labaran duniya.
Jama'a, Assalamu alaikum, ga labaran, mai karantawa Hauwa Sharif. A ranar Laraban nan ne shugaba Joe Biden ya yi kememe da shan alwashin tsayawa takara a zaɓen da ke tafe, inda ya yi fatali da ɗaya maɗiɗin da ake na cewa rashin kataɓus ɗin shi a muhawarar da aka yi za ta shafi takarar shi, inda ake kiran da ya jaye daga tsayawa takara a zaɓen 5 ga watan Nuwamba da ke tafe. Biden ya shaida wa ma'aikatan shi ta bakin wani jami'i a yaƙin neman zaɓen shi cewa ba gudu ba ja da baya a tsayawar shi takara. Ya ce shine shugaban jam'iyyar Democrat, don haka ba wanda zai janye shi gefe. Biden da mataimakiyar shugaban kasa Kamala Harris sun yi wata bayyana ta bazata a yayin wani kira na kwamitin kasa na jam'iyyar Democrat, inda suka yi amfani da lokacin wajen barje gumunsu kan batutuwa da suka shafi zaɓen na shekarar 2024. Biden ya ce kar a ji da wai shi zai miƙe, wato zai miƙe da ƙarfin shi bayan kayan da ake ganin ya sha a muhawarar da aka yi a makon jiya tsakanin shi da tsohon shugaban ƙasar Donald Trump. A jiya Laraba dakarun Isra'ila suka kai hare-hare a yankunan tsakiya da kudancin Zirin Gaza, a yayin da dubban Falastinawa ke gararan bar neman sabon wurin da za su tsuguna bayan da Isra'ilin ta fitar da gargaɗin ficewa daga yankunan a kwanan nan. Dakarun na Isra'ila sun ce sun kaikaici mayaƙan Hamas ne da kai hare-hare ta sama a birnin Rafa da ke kudanci. Wani harin da Isra'ilin ta kai ta sama ya kashe mutane uku da ke cikin wata mota, cewar jami'ai a yankin. An kuma kai wasu hare-haren ta ƙasa a arewacin Gaza, a Shujaiya da ke yankin gabashin birnin Gaza. Majalisar Ɗinkin Duniya ta bayyana damuwa game da umarnin da Isra'ilin ta fitar na ficewa daga mafi yawan sassan Khan Yunis da Rafa da ya haɗa kusan kashe 1 bisa 3 na Zirin Gaza, ya kuma shafi farar hula har 250,000. A wani labarin makamancin wannan, Isra'ila na nazari akan wasu shawarwari da Hamas ta aike ma masu shiga tsakani na Qatar a jiya Laraba, inda Isra'ila ta tabbatar da cewa tana nan tana tantance martanin na Hamas game da batun yarjejeniyar zaman lafiya da zai hada da sakin waɗanda aka yi garkuwa da su da kuma tsagaita wuta. Masu shiga tsakanin kan batun sakin waɗanda aka yi garkuwa da su ɗin sun miƙa martanin na Hamas ga tawagar masu shiga tsakanin. Isra'ila ta ce tana nazarin martanin, za ta kuma sanar da matsayarta a gare su, cewar wata sanarwa da aka fitar daga ofishin Prime Minister Benjamin Netanyahu a madadin hukumar leƙen asirin ƙasar ta Mossad. Masu shiga tsakanin da suka hada da Qatar, Masar da Amurka sun shafa watanni suna aiki domin ganin an cimma yarjejeniyar da za ta kai ga sako mutanen da aka yi garkuwa da su da kuma kawo ƙarshen yaƙin. Daga cikin ƙudurin da Hamas ɗin ta gabatar na ranar Laraba akwai yarjejeniya mai mataki uku da shugaban Amurka Joe Biden ya baje a tebur tun da farko. Ana sauraron labaran ne daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka, birnin Washington DC.
To, in an jima kaɗan Hauwa za ta sake da labarai. Kafin nan, kimanin mutane shida ne suka mutu, wasu kuma da dama suka jikkata sakamakon rikicin da ya barke tsakanin makiyaya da manoma a wasu ƙauyuka na ƙananan hukumomin Dutse da Birnin Kudu a jihar Jigawa.
Mahmud Ibrahim Kwari na ɗauke da ƙarin bayani a cikin wannan rahoton.
Tun a makon jiya ne takaddama ta kaure tsakanin ɓangarorin biyu a yankin dajin Baranda na ƙaramar hukumar Dutse, fadar gwamnatin Jigawa. Al'amarin da ya sanadiyar mutuwar mutane akalla uku gabanin jami'an tsaro su kai ɗauki yankin. Duk da cewa gwamnati ta ɗauki matakai ta hanyar jan hankalin ɓangarorin biyu tare ma da kafa wani kwamiti na musamman wanda ya ƙunshi dukkanin masu ruwa da tsaki da nufin warware matsalar. Amma kwatsam sai Talata aka sake samun karan batta tsakanin makiyaya da manoma a ƙauyukan Safa da Gauraki na yankin ƙaramar hukumar Birnin Kudu da ke makwataka da ƙaramar hukumar ta Dutse, inda aka jikkata mutane da dama kuma wasu mutane uku suka riga mu gidan gaskiya. Malam Musa Alhassan ya baza guda ne cikin mazauna lardin da lamarin ya faru, ya yi min ƙarin bayani.
Wanda Fulani suka shigo cikin gonakin mutanen gari, su kuma mutanen gari suka ce ba za su ga wannan al'amari tun da yanzu amfani ya fara kyau a wajen. Dama sun kai report wajen 'yan sanda, su mutanen ƙauyen, mutanen Safa kenan, sun kai report wajen sau uku ba a ɗauki wani mataki ba. Suna ganin alamun cewar wannan Fulanin suna shigowa da kaɗan kaɗan. Suka shigo musu gonaki, su kuma suka ce ba za su gani ba. Suka dinga harbe harbe, suna harbin su da kibiya, su kuma suna neman kariya. Ƙauyuka ne dama ga su nan wajen ƙauye tara ne. To da mutane suka fito wajen garuruwa uku, fitan su kuma Fulani da suka ga cewar abun gashi ne ya tasa musu, shine suka gudu. To a cikin su ma Allah ya kawo ajalin mutum.
Tun daga jiya ne dai jami'an tsaro suka ci gaba da sintiri a yankin domin tabbatar da doka da oda, a cewar kakakin rundunar 'yan sanda ta jihar Jigawa, DSP Shisu Lawan Adam.
To, bacin mun samu labarin, nan da nan shi area commander na Birnin Kudu ya haɗu da sauran jami'an tsaro inda suka garzaya wannan ƙauyuka domin a je a ga me yake faruwa. Aka yi nasara aka kwantar da tarzomar, har kuma su waɗannan suka samu suka gudu. Sai dai an yi nasarar samu wasu daga cikin shanunsu guda 15 da suka bari, sannan kuma an kama makiyaya guda biyar wanda su ɗan asalin garin ne. Jami'an mu bacin an kwantar da tarzomar, sai kuma aka ƙara kai wasu wanda za su ringa sintiri a wannan ƙauyuka domin a samu kwanciyar hankali.
Shugaban ƙungiyar Miyetti Allah ta makiyaya ta ƙasa reshen jihar Jigawa, Alhaji Adamu Abdullahi Babura, ya ƙi cewa uffan game da wannan al'amari. Amma majalisar masarautar Dutse ta ja hankalin ɓangarorin biyu su kai zuciya nesa kuma su ci gaba da mutunta juna.
Zaman lafiya ya fi komai a duniya daɗi. Saboda kawai da muke faɗa muku, muke muku gargaɗi cewa muna roƙonku don Allah da Annabi kar mu ƙara jin rigima irin wannan wuri. Idan kai manomi ne, wani ma ta'adi, akwai shugaba a garin, sai ka je ka gaya mishi, ka nemo shaida kasa. Idan kuma kai mai kiwo ne, aka tare gurin kiwon ku, kuma akwai hukuma kusa da ku, akwai mai gari, akwai kowa, sai a gaya masa buhun da muke fagawa ne ya zo ya rufe wurin, sai a ɗau mataki. Ɗaukar doka a hannu ba burgewa ba ne.
Alhaji Basiru Sanusi kenan, Galadiman Dutse kuma babban ɗan majalisar sarki. Mahmud Ibrahim Kwari, Muryar Amurka, daga Jigawa a Nigeria.
To, a gaida Mahmud Ibrahim Kwari. Har yanzu dai kuna tare da sashen Hausa na Muryar Amurka daga nan birnin Washington DC. Yanzu dai ga Hauwa ta da kashi na biyu na labaran duniya.
Amurka ta shirya tsaf domin aika ƙarin makamai ga Ukraine domin tsaron sararin samaniyar ƙasar da ya jigata, tare da ƙarin makamai masu linzami da ke cin dogon zango domin agaza wajen takawa dakarun Rasha birki. A ranar Laraba, Pentagon ta bayyana a hukumance wani tsarin tallafin tsaro mai mataki biyu ga Ukraine da aka kiyasta ya kai na sama da dala biliyan 2 da miliyan 300,000. Tallafin na farko ya hada da makamai masu linzami, roka-roka da makaman atilari daga rumbun makaman Amurka da aka kimanta sun kai har na dala miliyan 150. Sauran mahimman makaman sun hada da makamai masu linzami kira Hawk domin kare sararin samaniyar Ukraine da alburusai manyan makaman atilari masu ɗimbin hanyoyin sarrafawa da ake kira HIMARS.
A watan jiya ne kotunan Rasha suka miƙa sammacin kama wasu 'yan jarida uku da ke gudun hijira a wajen ƙasar, a wani yunkuri da masu sharhi suka ce an tsara shi ne domin cin mutuncin masu caccakarta da suka tsallake iyaka ƙasar suka fice. A ranar 17 ga watan Yunin, wata kotu a Moscow ta bayar da umarnin kama Ekaterina da Roman Anin bisa zargin yada abin da fadar Kremlin ta fassara a matsayin yada labaran kanzon kurege akan sojojin Rasha. A wata shari'a ta daban a ranar 27 ga watan Yunin, wata kotu ta bayar da umarnin kama Farida Kurbanglian bisa zarge-zargen tabbatar da ayyukan ta'addanci da yada abin da Moscow ta bayyana a matsayin yada labaran ƙarya akan dakarun na Rasha. Kurbanglian ta yi aiki a matsayin mai ɗauko labarai wato a kafar yada labaran ƙasar, tana kuma da wani dandali da take hira da 'yan siyasar Ukraine da na Rasha a kafar YouTube, kamar yadda rahotanni suka bayyana.
Hawa Sharif kenan ta karanto mana labaran duniya daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. Madalla. A jihar Neja da ke arewacin Najeriya ana ci gaba da cece kuce game da wani babban aikin gona da gwamnatin jihar ta ɗauko, inda take amfani da gonaki na wasu mutane domin noma da kiwo. Wasu daga cikin mutanen da aka karɓi gonakin nasu suna ƙorafin cewa gwamnati ta ƙwace filayen nasu da ƙarfi ba tare da diyya ba. Sai dai a wata hira da Muryar Amurka, gwamnan jihar Muhammad Umar Bago ya ce ko kaɗan ba ƙarfa-ƙarfa suke yi wa mutanen ba.
Farko, ba wanda aka makarfa karfa aka karɓa filin shi, kuma wannan abin da ke ciki, gwamnati tana da filaye nata da ba iyaka, muna kiran shi a government reserve. Reserve ɗin nan kuma gwamnati tana da shi ne, yana kundin tsarin ƙasar Najeriya. Wayansu na gwamnatin tarayya ne, wasu gwamnatin jiha ne. Kuma wayannan reserve ɗin akwai forest reserve a cikinsu, akwai kuma grazing reserve a cikinsu. To noman da muke so mu yi ba wai noma kaɗai na hatsi ba, akwai noman dabba, akwai noman kifi, to akwai noman itatuwa ma. To a wayannan wuraren muka duba cewa bari mu fara yi su gani. Bayan haka kuma muna nan muna magana da masarautu gabaki ɗaya, sun ba mu haɗin kai a filaye da yake na masarauta ne, na kuma mutanen da suke so a yi noma da su ne, wanda da duk yadda za a shekara so ɗaya zai yi noma, in kuma ya yi noman ma a kila a cikin yana da hekta kamar a ce guda 100, da ƙyar zai noma hekta guda 2. To wannan tsarin da muka kawo, za a samu a noma wannan hektan gabaki ɗaya guda 100 ɗin, sannan kuma duk abu ɗaɗin da yake so shi amfani da shi za a bari amfani da shi. Fili nashi ne, ba karɓa ba a hannun shi, noma ne ko ake a ciki. So da ko an noma mashi ko ba noma mashi ba, shekara zai kare ba abin da zai noma a ciki.
To, mai girma gwamna, ko wane matsayi kake so jihar Neja ta kasance a matsayin akan gaba akan harkar noma a Najeriya?
Ba wai a Najeriya kaɗai ba, Afirka gabaki ɗaya. Saboda jihar Neja tana da hekta miliyan 83 da 'yan ɗigo kaɗan. Kuma wannan hektan da take da shi, noman da ake nomawa Afirka gabaki ɗaya, South Africa don su ban tsammani an noma a dunkule hekta miliyan 10 ba duk Afirka. Bayan haka kuma yanzu muna nan muna ƙoƙarin gyara hekta guda miliyan 1 duk Najeriya, kuma duka girman Najeriya a haɗa duka inda ake noma ba hekta miliyan 1. To saboda haka ko a masara ne kawai muka yi hekta miliyan 1 yanzu, cewa duk noman da ake a Najeriya na masara mun riga mun kasata. Bayan haka mun tabbatar da cewa za a iya noma su uku a shekara a jihar Neja, saboda muna da manya-manyan rafi da suke ba da ruwan lantarki, kamar dam dam da muke da shi na guda huɗu. Muna da Kainji, muna da Jebba, muna da Shiroro, yanzu gashi muna da Zungeru, muna da River Niger na bi cikin Niger, muna da River Kaduna na bi cikin Niger. Wayannan manya-manyan ruwa, muna da Gurara Waterfalls. Gurara kuma ita take ba har Abuja ruwan sha. To haka arziki na ruwa yana da yawa a cikin jihar Neja, arziki na fili yana nawa a cikin Neja. To saboda haka na tabbatar da idan Allah inda muka ɗauko wannan abun, in Allah yadda za mu ciyar da Najeriya kuma za mu ciyar da Afirka gabaki ɗaya.
Gwamnan jihar Niger kenan Muhammad Umar Bago a tattaunawarsu da abokin aikin Hafiz Baballe. To shirin na zuwa muku ne kai tsaye daga nan birnin Washington DC akan mitoci 19, 31, 49 da 60 sai kuma kilo 30 a matsakaicin zango. Ga masu sauraron mu a jamhuriyar Nijar, za ku iya sauraron mu a tashar mu ta VOA Africa akan mita 200.5 zangon FM. Baya ga haka, a duk lokacin da ake so za a iya zuwa shafin mu na yanar gizo domin sake jin wannan shirin da masu sauran shirye-shiryen mu da suka gabata. Yanzu a nan Washington DC agogon mu na cewa ƙarfe 1:15 na dare. Yanzu kuma sai shirin
Grace Abdu ke muku fata alheri da kuma fata iyali na lafiya. Idan kuna biye da mu, shirin Domin Iyali ya karɓi bakuncin Dr. Zara Yusuf, shugabar wata ƙungiya da ke kula da mata da ƙananan yara a Damaturu, jihar Yobe, da Hajiya Aisha Muhammad Yakasai, shugabar ƙungiyar mata mai tarbiyyar tawa a jihar Kano, sai kuma magidanci Alhaji Abdullahi Umar Kwarbai, domin nazarin batun karuwar shan miyagun ƙwayoyi a arewacin Najeriya da ake samu tsakanin mata har da matan aure da zaurawa. Magidanci Abdullahi ya fara bayani kan inda aka baro shirin a tattaunawar da wakiliyarmu Madina Dauda ta jagoranta, lokaci ya ƙwace mana, inda kuma za mu tashi kenan yau.
Duk in ka ɗauko abubuwan, duk dai tushen dai rashin ilimi ne. Ko da yake wasu za su ce, "Ah, ai ga masu ilimin nan suna sha, wasu ma 'yan matan jami'a ne suke sha, wasu ma." Ai maganan shi ilimi ba wai kawai ka je wajen malami ya koya maka rubutu da karatu ba shine ilimi.
Kana nufin ilimin zamantakewa ne?
Zaman duniya ma Ilimi duka da na zaman, akwai ilimin da ko a kasuwa ko mun kuɗin ka ba za ka iya sayan sa ba. Akwai ilimin da ko wace jami'a ba ko na Alkahira ba za ta iya samar da shi ba. Dalili kuwa shine akwai ilimin da za ma ka koya daga makwabcinka, akwai ilimin da za ka koya daga mijinka, mijinki za ki iya koya daga mijinki, akwai ilimin da za ki iya koya daga ƙawayenki tun kina yarinya. Saboda haka ni ina ganin cewa tushen matsalar nan namu, matsalar ita ce ba wai kila baya faruwa a kudu ba. Ki iya tunawa cewa addinin mu, wani ma fa ya ɗauka kawai da Allah yake faɗin cewa ya haramta shan giya misali, ita giya kawai ita ce haramun din kawai. Zaka sha kwayanka ba giya bace, zaka je ka sha totolin ɗinka ba giya bace. Irin wannan tunanin kaga jahilci ne, komin ilimin mutum. Saboda haka nake cewa rashin ilimi, ilimin nan kaɗa duka kifa ɗan kaɗanya, kowane irin ilimi yana da muhimmanci. Shi ilimi ana ma iya koyan shi ko ba a wajen wanda ba musulmi ba, kuma ya maka amfani in kai amfani da shi. Kin ga kenan ilimi fa kar mu wasa da shi. Tun farko duk ƙasar ku ba duk al'ummar da ta yi wasa da ilimi, musulmin nan na ya mace ko namiji, suna fa cikin hadari.
Hajiya Aisha, barin dawo gare ki. Kin ji bayanan da Alhaji Abdullahi ya faɗi cewa rashin ilimi yana sa mata su shiga wannan hali. Ke kin yarda da wannan bayanin?
Shi ma dai zai iya zama yana cikin sanadi, amma ni ko ina kallon shi a matsayin an bar tarbiyya. Tarbiyya ce aka bari. Tunda duk Tun baya duk wannan magana da muke akan tarbiyya ne.
Tun baya.
Tunda daga gida ake saka foundation din tarbiyyar ma 'ya'yan. Ta ina za a fara? Tun daga farkon aure, su kansu mazajen, wataƙila ka je ka auri matar da bata dace ba, ko kuma ke baki nasara kin auri mijin da ya dace ba, ko kuma wani sa'in sai ki ga cewa su an bar wa mata wahalallun yaran, sai ki ga tarbiyyar ma mace ta kasa iyawa, sai tarbiyyar ta zo kamar tafi karfinta, eh, sai ya fi karfinta, because 'ya'ya ne fa yanzu zaki gansu 'yan mata, sai ki ta mamaki ta ina suka bullo, ina iyayensu, ina iyayensu, daga sama suka fado, ba su da mafaɗi a dangi, ba su da mafaɗi a gida.
Ya mata yawa.
In babanki ya mutu, babu wani wan baba, ba kanin baba, ba wanda zai saki a hanya daidai, sai dai ko a baki ko ki ta tafiya. Muna da aiki sosai, saboda wallahi ranar kiyama mu su kansu uncles da su waye waye da ya shafi dangi, wallahi zai sun ansa, tunda kamar amana aka bar musu yaran nan. Ki rasa ta ina ma suka samo wannan tarbiyyar na shaye-shaye.
To amma ai wasu na cewa mace ba ta iya riƙe baƙin ciki a zuciyanta, ya kila yana iya sa ma zuciyar ta fashe har ta rasa ranta. Wasu sun riga sun gaya mata cewa in ta sha wa'annan ƙwayoyin, mai yiwa zai ba ta sauƙi. Ba kya ganin dalilin kenan?
To, ni dai musulma ce, kuma ni na san a tarbiyyar da na tashi da musulunci ba abin da ya fi ƙarfin Ubangiji. Ba wani baƙin ciki da zai dame ki da zaki gaya ubangijinki ba ya miki maganinsa. Saboda haka ni ban yarda da wannan shaye-shayen wani zai cire wa mace wani baƙin ciki ba, wani tashin hankali. Mun dai shigo wani yanayi ne na zamani. Zamani ne ya mai da wannan abin ba aka dawa ya san wani shaye-shaye. Ni wallahi ina shan, zan yi tari a bani su Benylin in sha. Ni ban taɓa sanin wai wannan ma in ka sha shi da yawa zai kai ka wani yanayi.
Ka sha irin wannan cough syrups ɗin da aka suka mai da shi ya zama abuse, tunda ba yanzu ba a bayarwa ma asibiti, in kika je ma sai a hana ki.
An daina yi.
To, saboda mutane sun mai da shi ya zama mana masifa. Hajiya, in na tashi baki wani labari da kwanan nan, ina jin babu sati 3 ba da na zo na yi coming across wannan. Wallahi yarinya ce yar shaye-shaye. Ni dan ana faɗa ma irin wanda ake kawo, ban taɓa ganin wacce tantiriya ba ce irinta, saboda kwata-kwata rayuwarta a shaye-shaye take. Bata ma san inda take ba, bata san inda take ba. Duk abubuwan da take, wallahi bata san me take yi ba. Ina ga sai da ta kwana 2 ta dawo hankalinta, sannan ta fahimci ma me take yi. Tana zuwa da ta ganni sai ta rungume ni, ta ce, "Ni ma ina so in zama ke, ina da na sanin rayuwar da na shiga." Sai na ce mata, "Me ya faru?" Sai ta ce Eh, tana nadama, saboda na zaunar da ita, na yi magana, na yi magana na awanni, sai da yawuna ya bushe saboda in samu in jawo hankalinta.
Wato har tana ma nadama.
Amma a ƙarshe da take mun bayani, abin zai baki ciwo, zai baki takaici. Kamar sanda na fara shimfiɗa na ce iyaye su suke saka 'ya'ya wani sa'in su shiga wannan yanayin, saboda a lokacin kamar mahaifiyar ma ita ta bata gudunmawa, saboda tana siyarwa, tana siyarwa, kuma duk yayin da yarinyar ta tafi ta bar gida ma bata san inda take ba. Da ta samu ma aka samo ta, misali ta dawo gida, idan yarinyar ta shiga wani yanayi ne, sai miki zaki ci, zaki sha kaza, zaki ci kaza, a so miki kaza, kin gane, a mika irin abubuwan da ita kuma yarinyar sai take ce min, yaya za a yi mahaifiyarta ta dinga bata, ita take ta zama cewa ita ta bata gudunmawa na wannan yanayin da take ciki.
An mai da mahaukaciya.
Saboda haka ita yanzu ba za ma ta iya zama gida ɗaya da ita ba, saboda zancen ma ba daɗi, har samari, kin gane, kamar suna sharing.
Eh,
So kin ga tarbiyya ina take?
babu.
Ina tarbiyya take? Mu iyaye mata mun saki tarbiyya, mun bai ƴaƴanmu kaman ko dabba ma yanzu sun san wannan tabi wannan. Mu ƴaƴan namu ma sun fi ƙarfin mu, suna gidajen mazajen nasu, ba wani ma bi muke yi mu ga wani hali suke ciki ba. Idan kin zo ke da burin ki yake ta auri mai kuɗi, shikenan. In ta auri mai kuɗi tana zaune lafiya kalau, ba wani wannan, baki san halin da take ciki ba. Kowane mai kuɗi ba ne mai kwanciya hankali.
Ba a bibiya a ga yaya zamantakewar su take.
Ba a bibiya, ba a bibiya. Kawai in an baki kina cikin gidan, kina da kyau, kina da kwanciyar hankali, shikenan kawai komai daidai, komai daidai. Ba duka ba ne iyaye da in ya mata zo ta ce ga matsalar suke ciki ma za ta iya taimakon ki, wata ma kora ki za ta yi, je ki dai gidan koda ba daɗi, gidan kina samun zaman lafiya, ni ina sha'awa ina nuna mutane gidanki, ni kake kawo ni, dan Allah je ki yi haƙuri ki zauna a yanda kike misali. So san abun duniya da kwaɗayi wallahi yana daga cikin abubuwan da.
Yana daga cikin.